العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 20 cif ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Idan ba manta ba, a yammacin jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 39. Faɗin Allah ta'ala: huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard wa man kafara fa alayhi kufruhu wa la yazidu al-kafiruna kufruhum 'inda rabbihim illa maqta wa la yazidu al-kafiruna kufruhum illa khasara. Sai kuma za mu tashi farkon aya ta 40 ne Allah ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه، بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Kul, ka ce da su: ara'aytum, ku bani labarin, shuraka'akum, abokanan tarayyan da kuke kira waɗanda kuka jingina ma Allah, allazina tad'una min dunillah, waɗanda kuke kira ba Allah ba. Ku bani labari, aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku nuna min abin da suka halitta cikin ƙasa. Am lahum shirkun fis samawat, shin ko suna da tarayya da Allah cikin mallakar wani abu a sama? A ce sama ta ɗaya Allah na mallakar rabi, su sun mallaki rabi. Am atainahum kitaban, ko kuma mun ba su wani littafi, fa hum ala bayyinatin minhu, ya kasance sun suna kan wata hujja minhu daga cikin littafi, cewa abin da suke na shirka, na kiran wani Allah, na tawassuli ko kama kafa da sunan wani, cewa wannan din ya halatta. To suna da wata hujja da za su iya gabatarwa a shari'ance a wani rubutaccen littafi da muka saukar ko muka ba su? Bal in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa ghurura. Allah ce bal, wato ibrabiyya ce, ƙyale wancan zancen, yau na so da hujja cikin abin da suke kai da shirka. In ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan, azzalimai ba wani alkawali da sashin suke wa sashi da gaske illa gururan, face da rudi. Duk wani abin da wani zai faɗa maka na ka kama kafa da wani, kai riko da wani, matuƙar ba Allah ka riƙa ba, to ba wannan ba komai ba ne face rudi. Kuma dukkan wani abu da za a baka, matuƙar ba hadisin annabi ba ne ba, ba aya ce ta alqur'ani ba, hadisin kuma ya zama sahihi, to wannan zai zama rudi ne kadai. To sai Allah ce:
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Allah ce inna Allah yumsiku samawati, Ubangiji fa shi ke riƙe da sammai, wal arda, kuma shi ke riƙe da kasai guda bakwai din, an tazula, dan kasu fice daga inda suke. Ba dan ya riƙe su ba, da kila sama ta rufe, da kila kasa ta zaizaye, rayuwa ba za ta yi a kanta ba, amma shi ke riƙe da ita. An gane ku? Wala in zalata, inda za su kau daga inda suke, ko su raurawa ko su samu tangarda, in amsakahuma min ahadin min ba'di, ba wanda zai iya riƙe su min ahadin, wani wanda yake min ba'dihi ba Allah ba. Ba wani wanda ya isa ya riƙe sama inda za ta yi wani raurawa wajen rufowa, ba wanda ya isa ya riƙe kasa inda za ta yi girgiza da mutanen da ke cikin ta, sai ubangijin da ya ga dama shi zai riƙe ta lokacin da yake so. To wannan ke nuna kamalar mulkin Ubangiji. Duk wannan dan a nuna wa dan adam kar ya tsoronci kowa sai Allah, kuma lalle ya kiyaye Allah cikin dukkan maganganunsa da ayyukansa. Innahu kana haliman ghafura, lalle Allah ya kasance halim ne, wato mai juriya, baya gaggawar mutane da azaba.
Sai su yi laifi sai ba su dama dan ko sa su nan gaba. Sannan gafuran mai yawan gafara ne ga dukkan wanda ya koma zuwa gare shi. Sai ce
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟ فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Wa aqsamu billahi, sun yi rantsuwa da Allah, jahda aymanihim, ƙarshen rantsuwar su kenan, makurar rantsuwar su, domin su kafiran Maka sun yarda da Allah din a matsayin sa na ilahu. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaqulunna Allah. Sun yarda shine al-khaliq, ar-raziq, al-basit, al-qabid, duk sun yarda shi ke da wannan. Amma ƙananan allolin da suka riƙa wai dan su sama musu fada wajen Allah. Dan haka idan mutum wani abu ya shiga tsakaninku da shi wanda yake buƙatar rantsuwa, idan rantsuwar yau da gobe ce, zai iya cewa billahi ko wal Uzza, zai iya rantsuwa da Lata ko da Uzza. Amma in yana so ya rantsuwa da daga ita babu wata a bayanta, sai ce billahi al-azim, ya rantse da Allah, wato ya rantse da babban, ya ƙyale yan ƙananan. Wa aqsamu billahi, sai rinka rantsuwa da Allah, jahada aymanihim, mukulan rantsuwar su. Me yake cikin rantsuwar akai? La in ja'ahum nadhirun, wai in har wani mai gargaɗi ya zo musu ya ce ku zo ku bi Allah, la yakununna ahda min ihda al-umam, to lalle wallahi za ta kasance su ne mafiya shiriya sama da ɗaya daga cikin al'ummomi da suka wuce baya. Sai sun fi yahudu, sai sun fi nasara shiriya, in dai har manzon ya zo haka za su. Falamma ja'ahum nadhirun, amma lokacin da mai gargaɗin ya zo musu, ma za da illa nufura, zuwan ba abin da ya rada musu ba sai kara kangarewa da gujewa gaskiya. Istikbaran fil ardi, wai ba wani abu ne sa suka ji karɓan gaskiya, wai ba gajiyawar manzo ne wajen bayani ba, a'a, istikbaran dan girman kai, fil ardi a banka, wa makar sayyi, da makirci wanda yake mummunan makirci haka kawai, ba wai dan annabi ya gajiya wajen ba su dalili ba. Wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli, mummunan makirci baya sauka akan kowa sai ga mai kullar. In za ka gina ramin mugunta, sai ka gina shi ɗan kankani, sai idan ka faɗa cikin ka samu ka fito. In ba haka bai, idan kai mai zurfi da yawa baka kuma mai yawa kai za ka faɗa, ko ba haka ba? Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli, mummunan makirci baya sauka kan kowa sai mai kullar. Wa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin, shin akwai abin da suke jira ne in ba sunnar Allah ga mutanen farko ba? Menene sunnar Allah ga mutanen farko? In so kafirce a turo azaba ta wuce ɗauke su, ko in so kafirce a tura mujahidai cikin mummunai zo su yaƙe su, ku ribace su, ku ribace su a matsayin ganima, ku karkashe su. An fahimta ko? Ma'ana ba abin da kafirai ke jira illa sunnatul awwalin, wato sai dai sunnar Allah wajen halakar da na farko. Halakar da na farko kuma salo daban-daban ne. Fa kullun akhadna bi dhanbihi, fa minhum man arsalna alayhi hasiba, wa minhum man akhadathu sayha, wa minhum man khasafna bihi al-ard, wa minhum man aghraqna, wa ma kana Allah liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yuzlimun. Wannan ita ce sunnar Allah, ya halakar da waɗanda ya so da irin abin da ya so a kuma lokacin da ya so. Walan tajida li sunnati Allah, falan tajida li sunnati Allah tabdila. Dangane da sunnar Allah ba za ka taɓa ganin canji ba. Ma'ana abin da Allah ke zartaswa mummune na gari cewa zai ɗaukaka su, ko abin da ke zartaswa kangararru cewa zai danke su da azaba, imma ajilan aw ajilan, wannan abin baya canjawa. Walan tajida li sunnati Allah tahwila, ko ba wanda zai iya kautar da sunnar Allah. Wato idan Allah ya turo da azaba ya so ya danke mutane, wani bai sai tunkure azaban nan ya hana ta zuwa ga mutanen ba.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Awalam yasiru fil ardi, shin ba za su yi tafiya a cikin ƙasa ba? Fayanzuru, domin su duba su ga kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya ƙarshen al'amarin waɗanda suke kafin su ya zama. Wa kanu ashadda minhum quwwa, ai na daɗin sun fi na yanzu ƙarfi ta kowane irin fuskar ƙarfi. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard, da dai babu wani abin da zai iya gajiyar da Allah ya gagare shi yi, imma a cikin sama ko a cikin ƙasa, duk abin da ya ga dama shi ne zai gudana. Innahu kana aliman kabira, lalle Allah ya kasance aliman mai ilimi sannan kuma kabiran mai cikakkiyar kudura kan al'amuransa. To duk da Allah ke nuna mana sifofinsa daban-daban. Can ya ce haliman ghafura, can gurin nan gurin kuma ya ce aliman kabira, in yi gaba zai ce basira, can a baya kuma wato ya siffanta kansa da ɗan sifofin daban. Duk wannan ke nuna kamalar Allah cewa ya ashe yana da sifofi masu yawa ababen kidaya, kuma dukkan sifofin da suna nuna kamalarsa, suna nuna cika da ikon sa kenan. Ko kuma ce
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, da a ce Allah yana kama mutane bima kasabu da irin abin da suka aiwatar na munin aiki, ma taraka ala zahriha min dabba, da yanzu bai bar kowa ba wasu sauran dabba ala zahriha a bisa ga faɗin ƙasa, da gaba ɗaya babu kowa. Inda ake da kayi laifi na zunubi sai Allah ya danki mutum da azaba, da kayi ya danki wancan, da yanzu babu kowa a ban ƙasa. Dan waye ko da ya laifi ne kenan in ba masu ne ba wanda su ne annabawa. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai da Ubangiji ta'ala na yi wa mutane jinkiri zuwa ga wani lokaci sananne, wanda Allah ya so ya rabauta sai zuwa a ya tuba tun kafin wancan lokacin ya zo, wanda ko Allah ya rubuta shi cikin tababbu babu yadda za ka yi da shi. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Waɗanda kalmar azaba ta tabbata akan su ba da za a yi imani, inda za su kawo musu kowace irin hujja, kowane irin dalili, kowane irin mu'jiza, to su ba za su taɓa yin imani ba har sai in sun ga azaba wanda take mai radadi. Fa idza jaa ajaluhum, to idan fa ajalin mutane ya zo, fa inna Allaha kana bi ibadihi basira, Ubangiji masani ne dangane da bayi me suke ciki, wane ne cika da imani, wane ne kuma bai cika da imani ba, waye mutu akan musulunci, wane ne mutu akan yahudanci ko kiristanci, wane ne mutu bisa ga doron sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye ya mutu bisa ga son zuciya da bidoyi. Ubangiji ya san labarin kowa, kuma kowa za a cika masa mudun gwargwadon irin aikinsa. Al-jaza'u min jinsil amali, fa idza kana al-amalu salihan ya'ti al-jaza'u salihan, wa idza kana al-amalu bi khilafi dhalik ya'ti al-jaza'u bi khilafi dhalik. Wa hal jaza'u al-insani illa al-insan? Ai ba a yi kyakkyawan sakamako sai ne mai kyakkyawan aiki, haka kuma ba a yi mummunan sakamako sai da wanda ya yi mummunan aiki. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, suratul Fatir. Yanzu kai tsaye za mu